A kamo Cizo One Germany saboda shi ne ya ɓata waƙa.
To, ɗan baƙin ciki G Fresh Alamin, na ganka, na ga bidiyon ka, na ji abin da kake faɗa.
Rikici ya ɓarke tsakanin G-Fresh da Cizo Germany. Ɗinkin Hassan Makeup sabon salo ya ja cece-kuce. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine rikici ya ɓarke mummuna kuma tsakanin G-Fresh da kuma Cizo Germany. Duka G-Fresh da Cizo Germany dai an san su mawaƙa ne tun tale-tale na Arewa wanda suke Hausa hip hop. Amma sai dai wata waƙar da aka rera na Niger to Germany wanda Bello Sisco ya ɗau nauyinta. Tun fitar wannan waƙan G-Fresh yake ta nuna wasu al'adu da ba a san sa da shi ba. Tun farko ya yi bidiyo na farko kan cewa an yi tuya an manta da albasa, ba a sa BOC cikin waƙar ba. Sannan kuma ya ce Classic ne ya kashe beat ɗin, ba DJ AB ba. Tun daga nan jama'a da dama suka dinga zagin sa. To yanzu kuma ya fito ya ce Cizo Germany shi ya ɓata waƙar, wanda haka ne saka Cizo Germany ransa ya ɓaci, shi ma zo ya mai da raddi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan yadda rikicin nasu ta faro asali, sai ku gane wa idan ku yadda suka yi rikici. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na ba da 24 hours a kamo Cizo One Germany saboda shi ne ya ɓata waƙar Niger to Germany, ya dallata waƙar. Yawwa, waƙa fa kai, hip hop fa ba hauka bane ba fa. Rap ba hauka bane ba fa. Na tsaya na faɗaɗa bincike, na ga babu wanda ya ɓata waƙar nan da Bello Sisco ya wallafe ta Niger to Germany irin Cizo One Germany. Sai kawai haka yake da baki, sai haka yake da baki, sai ka ci wani tsohon maye. Mai faru? Wai a cikin lyrics ɗinsa wai har da gudun fanfalaki. Na ce mai faru? Me kawo gudun fanfalaki kuma cikin hip hop rap music? Me kawo ka? Me kawo shi? Wai ku ba fa kowa ne ke da talent ɗin waƙar nan ba, ba fa kowa ne zai iya waƙa ba fa. Eh, akwai waƙa sai ka haɗa abu biyu, sai kana da jari, kuma sai kana da talent, kuma sai kana da zeal, kuma sai kana da energy, kuma sai kana da rhyme, kuma sai kana da knowledge, kuma sai kana da creativity, zaka iya waƙa. Kai, wai gudun fanfalaki bai ce a cikin lyrics ɗinsa. Cizo One Germany ba. Sai haka yake, yana haka, yana haka da baki kamar sarkin mayin Gezawa. Waye san Sa'idu sarkin mayu? Sa'idu sarkin mayu mai ba da maganin mayu na Gezawa. Haka fa ya dinga yi da bakinsa fa Cizo One Germany. Yadda ka san Alhaji Sa'idu sarkin mayu na Gezawa. To na ba da 24 hours yanzu a kamo shi saboda inda waƙa ba hauka ba ce. Kun ji ko? Kun ji ko? Wai gudun fanfalaki. To ina nan ina faɗaɗa bincike ma akan wannan Niger to Germany. A Tinkin mai gashi, na yi ƙoƙarin nemo laifinka ban samu ba kai ma. So ina nan ina faɗaɗa bincike, Diesel, Soja Boy, duk wani wanda ya kwafsa a cikin waƙan nan kowaye. Kuma rap ba wai wai ka zo kana ba shi ne wai iya rap ba. Yawa, Classic has killed it. BOC muke jira yanzu.
To, ɗan baƙin ciki G Fresh Alamin, na ganka, na ga bidiyon ka, na ji abin da kake faɗa. So na gano ka ba komai bane, baƙin ciki kake yi. Watan kaga sai ya da Sadiya Haruna ta je maka ta min addu'a, kai bata ma ba, shine ka bullo ta nan kace ban iya waƙa ba, ni ne ma na bata waƙar ne su Germany. So ai jama'a dai suna ji yau, ai jama'a ba mahaukata bane ba, sun san me suke yi. G Fresh, yau na dai ƙoƙari, sai da Sadiya ta mun addu'a a maka, kai bata ma ba. A'a, dakata kawai, ka ce kana min hassada, kana baƙin ciki, kana hasadu, dan hasada. Jama'a, ku saurara ku ji wannan. Ko hasidin idan hasada ya ji wannan baitin nawa, ya ji wannan verse ɗin nawa, ya san cewa ai nayi ƙoƙari. Ai ni da ban ce na fi kowa ba, amma nayi ƙoƙari. Yawa, dala ku tafa min. To shikenan, ai za mu je naka, in ka isa kai ma kai naka mana, sai a nan ne zan gane cewa eh, lalle kai ka iya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine ɗinkin Hassan Makeup sabon salo ya jawo cece kuce. Hassan Makeup dai an san shi wannan ɗan daudu na Nijar wanda yake shiri da 'yan Kannywood da jarumansu baki ɗaya. An dai ga Hassan Makeup ya yi wani irin ɗinkin da ba a taɓa ganin irinsa ba sai dai a fina-finan Amurka, wato irin super hero movie. Fina-finan irin su Superman da su Batman su ne suke saka irin wannan kayan. Amma kuma an ga shi wannan mutumi, wato Hassan Makeup, ya yi irin wannan ɗinki, sannan kuma ya fito cikin gari abinsa hankalinsa a kwance. Wanda haka ne ta saka jarumai da dama suka dinga magana a kai, har da su Rashida Mai Sa'a, Inda suke ta faɗin cewa G-Fresh sannan kuma ya kamata ya masa wa'azi, wato G-Fresh ya yi wa Hassan Makeup wa'azi dai na abin da yake. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai ne ba ma wannan ba, ku rabu da G-Fresh, ga wani sabon mining mai suna LI coin. So duk mai buƙata zan samu kullun din akan Facebook ɗina. Wannan sabon project ne, kuma wani babban kamfani ne suka fitar da wannan project ɗin, kuma yau ɗin nan aka yi launching ɗin shi. So duk mai buƙata ka tafi kan Facebook ɗina ka je ka buɗe. So a kowane lokaci na muku alƙawari, na ce duk in na ga wani abin da za a samu kuɗi, zan yi ƙoƙari in kawo muku. So dan wannan dama ce a gare ka, ba wani abu za ka yi ba, mining ake every 24 hours, kamar yadda kaga Ice Network, so cikin sa haka yake. Sakamakon ma ina ga ila abin da Ice suka yi wa mutane ne Allah ya kawo ya koro mana wa'annan. So dan haka kar ku manta, Ice sun mana wani renin hankali, amma duk da haka mun san cewa sun zo blockchain ɗinsu mai kyau ne, mai ƙarfi ne. Kawai akwai wani target ɗin da suke suna so su gane su waye za su iya, su waye ba za su iya ba. Kuma kamar da suke mutanen da suke ganin cewa a mining kaman ba sana'a ba ne ba, a mining kaman wani abu ne na wahala, so a yau zaka gane cewa lalle ba abun wahala ba ne ba. Mining abu ne wanda zai saka ƙara ilimi, kuma da zai sa kai kuɗi, kuma ka samu kuɗaɗe. Don ce kuɗi ma ka samu ka zama kuɗau. So don haka shawara a gare ka, idan ka abin da na faɗa ka sha, ka fito kai ma ka zo ka shigo wannan masana'antar mu. Ba kuɗi zaka sa ba, ba ko sisi zaka sa ba, kuma zaka fita da sisi. Zaka shiga ba ko sisi, zaka fita da sisi. So wannan dama ce a gare ka. Idan kana buƙata, ga link nan, ka je kan Facebook ɗina na Cizoban Germany, ko ka bi ta kan profile ɗina, gashi nan, ka danna a profile ɗina na Facebook, na Twitter, na me yake suna, na TikTok. In ka zaka zana sa link, in ka danna shi zai kai ka kan Facebook ɗina direct. So dan Allah jama'a, duk wanda ya ga wannan bidiyon amin shi din shi. Ba wai magana nake akan G Fresh ba, ku rabu da shi wannan, da Allah hasara yake. Ina magana akan mining, abin da zai saka samu kuɗi ka kudance malam, ba ka dai kana ɓata lokaci a kalle kallon abin da bai da amfani ba. Dan Allah jama'a, duk wanda ya ga wannan bidiyon kuma shiya sakamakon wannan sabon mining ɗin, dan mutane su samu su shiga. Sannan kuma ina gaya muku a kowane lokaci, duk wanda ya san cewa bai yi mining ɗin Sidra ba, ka je kai. Project ya dawo, wanda suke so su je su cike project na dala 10,000 da Sidra suka ce za su ba mutane bashi. So kai ma za ka iya zuwa ka kai. Ina bidiyo ya katse akan magana dala 10,000 da Sidra suka ce za su ba mutane bashi. So idan ka san cewa ka buɗe Sidra, to ka je ka cika wannan wadan fa, amma sai waɗanda suka yi KYC. In ka yi KYC ɗinka kafin a yi P2P, za ka iya za ka je ka cika wannan dala 10,000 da suka ce za su ba da. Da sun ɗauke shi, amma yanzu sun dawo da shi. Sannan abin da ke son faɗa muku shine a Ice Network sun kawo wani quiz da zaka je ka ansa wasu tambayoyi. In ka ansa tambayoyin nan, shine kana cikin wa'inda za a ba wannan coins ɗinsa da za a yi distribution a wannan watan da muke ciki.
So idan ka san cewa baka yi wannan kuma ansa, idan baka yi daidai ba, so uku za su baka dama. Idan kai na farko baka ansa daidai ba, kai na biyu baka ansa daidai ba, kai na uku, to za su kulle ka, za su kulle ma account, shikenan ba za ka iya mining ba. In ma baka je kuma kai ba, sati ɗaya suka baka, in baka je kai ba, nan ma za su kulle account ɗinka. So dan haka kafin ka yi, ka tabbatar da ka je ka koya, ka haddace. In ma baka iya ba, nemi wani da ya iya ku yi tare da shi. Kar ka je kai in ka san baka iya ba. Kar ka je kai, ka nemi wanda ya iya sai ku je ku yi tare da shi. Wannan shine shawarar zan ba da in baka iya ba. Yauwa, so wannan mining da na kawo muku ba ICE ba ne ba, wannan wani ne daban. Yauwa, dan haka abin da nake so nuna mutane a nan, kakka ce za ka yi zuciya abin da ICE suka yi mana. Kan mi zuciya, mu nuna musu cewa mu masu ilimi ne. Qur'ani ma muna karanta shi da kabalanta na abin da suka kawo mana. Yauwa, kuɗin su dai da suke so sai mun ci kuɗin su. So dan haka, dan Allah jama'a, in ka iya kai ka koyar da wani, in ka iya taimaka kai mu wani, dan mutanen mu su samu su passing. Anan za su ƙara cewa lalle 'yan Najeriya ashe muna da kai, muna da kai, mun san me nake, mun san me muke, mun san bihim. Yauwa, so wannan abin da na zo in faɗa muku kenan. Allah ya ba mu sa'a, ai gaggawa a buɗe wannan mining ɗin. Kai ku buɗe shi da Allah. In ka buɗe kama ka cire link ɗinka ka kai mutane don ka samu more coins.